Bayaninmu na farko akan WordPress. WordPress, kamar yadda ka sani, akwai website da yawa waɗanda ake yin su ne da WordPress. WordPress, in gaya maka tsakanin WordPress da Blogger. Blogger shine nan kamar a ce wanda zaka ajiye ka riƙa ɗora abubuwan ka riƙa ɗora labarai da dai sauransu. Shi kuma WordPress shi ma dai zaka iya haɗa wanda zaka riƙa ɗora labarai, kuma sannan zaka iya haɗa abubuwa da dama na game da dai sauransu. Duk dai wasu abubuwa da dama zaka iya yi, VTU da dai sauransu, dukkanin internet bank duk zaka iya yi ta hanyar amfani da WordPress. Shi kuma Blogger ga iya yanda ake amfani da shi, shi kuma WordPress gaskiya dai bai da wani adadin ga irin abubuwan da ake yi da shi, don ana yin abubuwa da dama da shi, domin shi socket ne, abubuwa da dama kawai ɗauko su za ka yi ka jona a jiki ya yi connecting ya yi maka wannan abun. Yauwa, abin da ya sa muka zaɓi mu fara yi muku bayani, muka fara kawo muku bidiyo akan abin da ya shafi WordPress, mun ga mun yi bayani akan Blogger, to ya kamata a ce mu muku bidiyo akan WordPress, domin WordPress shine babban website inda, ko kuma in ce shine babban network wanda ake ƙirƙirar application, wanda ake ƙirƙirar website, manya-manyan website wanda yake so ka ƙirƙira. Yauwa. Kuma sannan mataki na farko na ƙirƙirar website a WordPress shine farko zaka fara siyan domain. Idan ka fara siyan domain kuma sannan zaka sai hosting. Duk da cewa dai akwai inda zaka samu domain da hosting duka gaba ɗaya a lokaci ɗaya duk zaka same su. Akwai website da suke bada wannan har da SSL certificate, wato wani ɗan kwaɗo da za ka gani a jikin searching idan ka yi shi, wani shine SSL certificate. Akwai inda zaka je ka same su kyauta, amma dai gaskiya wannan idan ka same shi kyauta bai da ƙarfin da za a ce wancan yana da shi, domin wancan za a baka complete domain ɗinka ne, amma dai wancan za a baka wani subdomain ne wanda zaka iya ƙirƙira da shi. Yauwa. A cikin WordPress in ka gama siyan wa'innan, ka gama ka yi installing na WordPress, wanda duk za mu zo mu muku bayani akan su. Inda ka gama installing na WordPress a kansa, yauwa, ka buɗe WordPress successful, to dukkan wasu abubuwa da ke ciki za ka yi. Za mu fara muku ne daga fari har zuwa ƙarshe in Allah ya yarda, duk da cewa ba za mu iya bin ƙarshen ba domin cewa yana da ƙofofi da yawa, amma dai za mu nuna muku iya wanda muke da ilimi a kai. Kai dai kai ka biyo mu a wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tube domin samun dukkan wani bayani da ya danganci WordPress. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.